Lokaci wance ya amma dai bari mu dan cike da wani magana guda ɗaya. Akwai kira da muka yi, ina ji satin da ya wuce, game da malamai dai suna ta kira muna, mu ma za mu ƙara jaddada kiran mu, musamman game da matsalar da yake faruwa a Najeriya na insecurity da kuma matsalolin da ake so a haifar na rikicin addini. To muna ƙara jaddadawa gwamnati ta yi abin da ya dace wajen ganin ta yi balansin abubuwa don ƙasar nan ta zauna lafiya, kar kuma a bawa makiya Allah ƙofar da za su shigo su wargaza mana ƙasa. Kuma duk wani mutumin da yake insisting sai ya tada hankali ko sai ya tabbatar da abin da yake ba gaskiya ba, to lalle gwamnati kar ta zura mishi ido ta kalle shi haka, ko silently ta kamo shi, ko ta ladabtar da shi, ko ta ba shi shawara ya shiru, ko ta kwaba mishi cewa kar ya sake magana. Saboda kwanan nan akwai wani pastor, an yi interview da shi, har mai interview take mishi ta mai wani tambayar da ya kasa ba da amsa. Ya ce wai duk kashe-kashen da ake a Najeriya Kiristoci ake kashewa. Sai ta ce mishi, to ai a ta ji labari a waje kaza, ai waje kaza kaza kaza, kana nufin cewa a har yanzu kana kan bakanka cewa, kuma wanda take mai interview ita ma Kirista ce, amma ta fi shi hankali, kuma pastor ne. Wannan interview bai ishe shi ba malam, sai da ya je bayan gari ya je yana cewa da za a haka nan za a ga kasusuwan Kiristoci da aka kashe. Yana yi yana ana ɗaukan bidiyo ana turawa. Suna su dai da bala'i dai, wannan bala'in da ake gudu sai sun gayyato ta, ta shigo Najeriya. So abin da zai baka mamaki, kamar yadda muke faɗa cewa shi ta'addanci bai da addini fa. Duk wani mai ta'addanci baya da farin kowane addini, Kirista ne ko musulmi. Inda za ku kanka adalci da kun huta. Idan ka ga mutum ya yi ta'addanci, ba musulunci ya ce, kamar yadda kai ma idan wani ya ta'addanci a Kiristoci, ba addinin Kiristanci ya ce je ba. Duk wanda ya maka wannan ya maka rashin adalci. To sai gashi yanzu kwanan nan ko jiya jiya ne aka kama wasu mutane guda huɗu a nan yankinmu ne na arewa ko, suka yi kidnapping pastor ɗinsu su huɗu. Hotuna suna yawo a media, tunda an ce kidnappers an ce Fulani herdsmen ne. Ba gaskiya cewa Fulani ba ne? Cewa da an yi maganan kidnappers sai su ce Fulani ne. Ba gaskiya faɗa ba? To yanzu wannan a Jos ne ko? Mutanen coci ne suka yi kidnapping pastor ɗinsu. A cikin wanda aka yi kidnapping, suka yi kidnapping ɗin, akwai financial secretary na church ɗin. To yanzu wannan idan adalci za a yi sai a ce Fulani kaɗai ke misali. Ni ba Fulatani ba ne, amma magana ne na adalci ko? Kar wani ya ce ai ni ba Fulatani ba ne. To amma magana ne na adalci cewa shi ta'addanci bai da kabila, bai da addini. Wasu mutane ne yan iska ko suke zuwa su yi abu da suka ga dama. Yanzu kaga tunda yanzu wannan ya fita, sai su gane cewa kenan duk abin da ake na kashe-kashe a ƙasar nan ba wanda bai zama victim ba. Yanzu sai mu ce a yanzu gashi na yanzu ya ku ya ku. Kamar yadda na gaya muku satin da ya wuce, an tada bom a coci a yankin kudu, aka ce musulmai ne, daga baya aka gano Kiristoci ne. Ba haka na faɗa muku ba? Kuma sun tabbatar da wannan, ba wanda ya musa wannan abin da ya faru. Kaf ai bidiyon ya yawa, har a Instagram an ɗauko bidiyon an saka, ba wanda ya ce ƙarya ne abin da na faɗa. Saka abin da yake faruwa na Najeriya, ba ma against cewa ba a kashe Kiristoci, amma kowa ana kashewa. Da haka laifi na gwamnati ne kawai ta yi abin da ya dace wajen tsara rayukan kowa a matsayinsa nawa na ɗan Najeriya, Kirista ne ko musulmi ne, yana da hakkin a tsara ransa. Abin da muke faɗa musu kenan a koda yaushe. Da amma wannan pastor ɗin, muna son gwamnati ta yi abin da za ta irin wa'annan mutanen suke haifar da matsala. Idan abin yayi yawa sai a zo a fara rikicin addini. Suna ta kunnawa Allah, wa kullama auqadu naran lil harbi atfa'aha Allah. Allah ne ke kashe wutan yaƙin. Amma wannan abin da aka ɗauko ya fi a ce ƙasar nan ya kama da wuta. Amma kaga kowa yayi shiru, yanzu abin talafa, shi kuma yana ta yawo yana bidiyo yana cewa ga nan. To mu yanzu in za mu nuna maka kabarburan da aka rufe ƴan uwanmu musulmi da aka kashe babu dalili, da Allah za su irgu? Ai ba za su irgu ba. Ka daina tunanin cewa naka ne kai kaɗai ake kashewa. Kowa ana kashewa a ƙasar nan. Nan gwamnan Anambra ya fito yake faɗa, yake cewa duk waɗanda suke kidnapping a yankunansu, Anambra ne ko? Ya faɗa ya ce wallahi da ya Ibos, ya ce duka Ibo ne dukkan su. Abin da ko gwamna ne ke faɗin wannan. Kaga da wani gwamna ne a arewa faɗa sai a ce nan Fulani waye waye wuta. To wannan gwamnan su yake faɗa ce duk kabilar Ibo da su suke wannan kidnapping da kashe-kashe. Wani ya an kama shi, an zo ana interview da shi, aka ce suwa suka kai kidnapping naka?
Ya ce kaf ɗinsu ba Bahaushe ba kuma ba Fulatan, dukkan su Ibo ne. Ya ce ya gansu da idon shi. To kaga irin wannan abubuwan sai a tashi a je a yi laifi, sai a zo a ce kaza ne saboda wata kabila tana kaza ko saboda kin yankin da kuma ya ƙin wannan kabila. Ba daidai ba ne, kuma duk muke buɗe irin wayannan ƙofa. Saka muna kira ga gwamnati ta yi abin da ya dace. Duk wannan tunda dai ta an tabbatar da wannan abin ba haka ba ne. Ko kuma shi kanshi Trump ɗin bai da wani dalili da ya tabbatar da haka. To yanzu wannan da yake zuwa yana bidiyo yana tutturawa, sai ta zira ido ta gyara tana kuma ka duba irin maganganun da yake yi. Da wani malamin addini yayi da yanzu an tura SSS an kama shi. Da wani malamin addini da tana an tura SSS an je an kama shi ana mai tambayoyi. Tunda akwai abin da malaman addini sun yi bai kai kwatan abin da shi yayi ba, an kama su an je an rufe, ko an kama su an je an riƙe su kwana da kwanaki ba su ke su ba. Amma shi gashi ne na ta maganganu kaman ba hukuma a ƙasar. Muna son zama lafiya a Najeriya. To amma wannan bala'in da suke kira wa kansu, Allah zai jarabce su ba. Wallahi Allah zai jarabce ku, kuma ku jira. Kiristoci sai Allah ya jarabce ku. Bala'in da kuke kira na mutuwa zai kare a kanku. Amma muna fatan alkhairi ga kiristocin da ba su goyi bayan wannan abun ba. Da yawansu mun gansu suna ta bidiyo, Allah ya saka musu da alheri. Eh, saboda haka muke so mu zamanto ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya. Ba wanda zai kori kirista a ƙasar nan, ba wanda ya sai kori musulmi. Eh, ko ba haka ba? Dole a sami kiristoci. Huwa allazi khalaqakum faminkum kafir wa minkum mu'min. Dole ne. Hikimar ma da Allah ya cakuɗa min kenan dan wasu su yi ma wasu wa'azi. Ko ba haka ba? Wannan shine saƙon. Sako na ƙarshe shine shi sai appointment da shugaban ƙasa ya yi wa shugaban INEC. Wani kafirin arewa, arnan arewa da baya son zaman lafiya, irin wa'innan da suke irin wannan maganganun na tunzuri. Yanzu an ɗauko shi an ba shi shugaban INEC. Kaga malaman irin su Dr. Sani Rijiyar Lemu ya yi magana, ya kira ga shugaban ƙasa, sarkin musulmi ma ya yi. To shugaban ƙasa muna so dai muna ƙara maimaita masa. Ba yadda za a yi ka ɗauko mutumin da ya fito ƙarara ya nuna ɓangaranci, ya yi maganganu na tunzuri wanda za ta iya kawo yaƙi a ƙasar fa, kuma maganganunsa sun ba da contribution wajen tado da wannan fitinar da Trump yake so ya yi. Ku ɗauko shi ku ba shi shugaban INEC, muna kallo a ƙasar nan. A da Allah wannan abu bai yi ba wallahi. Gwamnati ba ta yi abin da ya dace ba. Haka muna ƙara jan hankali zuwa ga shugaban ƙasa. Lalle wannan mutumin bai cancanta da wannan matsayin ba. Ba muna cewa lalle sai an cire shi kiristan an naɗa musulmi ba. Ai akwai kiristocin da suna zaune lafiya da mu, a nemo su a ba su mana. Ba lalle sai musulmi muka ce ba, dan kai ka tunanin cewa addini ne abu, muna maganar zaman lafiya ne. Mutumin nan ya ci mutuncinmu, ya yi zage-zage, ya yi rubuce-rubuce. Amma muna nan ai aka tura petition petition akan El-Rufai kuka hana shi minista. To shi wannan aka yi wuce. In abin adalci ne. Petition aka rubuta na ƙarya akan Nasiru El-Rufai. Amma haka wannan ya tasiri kuka hana shi minista. Gashi yanzu ya zama dan adawan ku. Wannan shi kuma lokaci guda kawai sai dai muka ji sanarwa. Yaushe ma aka yi screening din ba mu sani ba ma mu. Ba mu san lokacin da aka yi screening din ba. Kawai sai dai muka ji labarin cewa an naɗa shi a matsayin wa. To in dai har ba a cire shi ba, ta tabbata akwai wata makarkashiya a ƙasa akan addinin musulunci da musulmai. Don ba yadda za a ɗauko maƙiyin mu number one kuma a ce shi za a bashi amanan ƙuri'un da za mu dangwala, shi zai je ya duba ya tabbatar da tun daga kan jihohi, ciyamomi da sauransu, shi zai duba ya tabbatar da ƙuri'un an yi daidai ko ba a yi ba. Da kake tsammanin zai mana? Eh, amanan mu a hannun maƙiyin mu? Ai ba zai yiwu ba. Ai maganin kar a yi ka a fara kawai. Da aka shugaban ƙasa, rashin cire wannan mutumin zai baka matsala. Eh, ko shakka babu, wannan magana ne ba ɓoye ɓoye, zai baka matsala a cikin zaɓen da za a yi 2027. Dan ba yadda za a yi musulmi suna kallo maƙiyinsu, maƙiyin addininmu, maƙiyin jagororinmu na addini. Yau ya zo shine wai zai shugabanci ƙuri'unmu da za mu dangwala mu birana, ‘ya'yanmu da iyalanmu da ƙannenmu da yayyanmu su wahala a rana, sana tattara ƙuri'un a ba wa maƙiyinsu ya irga. A wallahi wannan ba zai yiwu ba. Ku gaya mashi kawai yayi abin da ya dace, yayi kuma yayi abin da ya kamata. Wa alaikum salam. Eh.
Eh. Eh. Ƙwarai da gaske. Eh. Ƙwarai da gaske. Ƙwarai, kaga Allah yana nuna musu aya kenan. Aya ce. Ƙwarai da gaske. Eh.
Wanda kuskure misali yana ganin mai girma da kuma
Eh.
Kafirai sun fi musulmai zuwa.
Eh.
Allah shi kuma shi ya zama musulmai da ya To dole abin da suke yi
Haka. In Allah ya yarda zai mai musu da makircinsu.
Kuma Ubangiji zai sa musulmai su yi rinjaye.
Insha Allah.
Wannan ba a da aka sai ta ce Allah ba ya zo ya sa ya abin zai kuka da wanda suka shi.
Ƙwarai da gaske. To muna fata, muna addu'a, gaskiya ne. Eh. Eh, maganar da Alhaji Zafe yayi magana ce mai muhimmanci kuma tana da, ya ce to tunda kaga misali ba mu da ikon da za mu ce za mu sauke shi ko? Yace to ta iya su wanda suka ɗauko suka ɗora shi yayi aikin da zai ba su matsala. Ko ba ka ba? Ma'ana kaga wa makaru wa makar Allah kenan. In makirci suka yi to za ta komawa. Wallahu khairul makirin. Wa qad makaru makaran wa makarna makaran. Sai Allah ya ce me? Wa hum la yashuruna. Kenan wannan sako ne gare su. Idan makirci aka shirya aka nada wannan mutumin dan ya ba da matsala, to in Allah ya da makircin su ya koma kanku, sai kun yi da kun sana dora shi. Kun gane ai? Domin Allah yana amfani da koda kafiri ne da muke addinin sa. Ko ba yi? To shikenan, in sun cire su kansu, in sun canza kansu, in ba su canza ba, to in Allah ya da makircin da suka shirya zai koma kansu. Kuma zaɓe dai musulmi ba za su fasa ba, za su yi. Eh, mu ba za mu ce saboda an naɗa wani mutum wanda ba musulmi ba wai mu ce ba za mu yi zaɓe ba. Allah sai ya yi zaɓe. Kuma in Allah ya yarda musulunci zai ci gaba da jagoranci a wannan ƙasa. Wannan shine wai ga nan da suna mutane hudun, na ga rahoton su. Kaga gashi nan, these are the individual behind the kidnapping of two Catholic priests from, ga nan, menene ST ko Vincent ko da mai Paul Parish in the, ga dai sunan da bande pan menene, Pankishin ko Plateau State ko Pankishin ko Panshin kai Plateau State, sunan gari ne? Ina ne Panshin? A wani gari ne? A ina ne? A Plateau ne? Ok, a wani guri. None of them are Muslim or Fulani. Ka gani duk gashi nan rubutun ne gayi da yawa. To a taƙaice wannan kaga evidence ne da ke tabbatar da cewa, kamar yadda Alhaji Tsafe ya faɗa, cewa Allah ne ya nuna masa aya game da abubuwan da suke cewa musulmai ke yi. Da haka in irin wannan shine ta'addanci, kuke siffanta addinin musulunci da addinin ta'addanci, to kuma yanzu gashi a cikin ku. Ko ba haka ba? Dama duk wanda ya aibanta wanda laifin da bai yi ba, sai Allah ya jarabce shi da shi. Haka wannan abin da suke zuwa suke aibanta mu da shi, suke zuwa suke cewa suke mana ƙarya da shi, in Allah ya yarda muna dai addu'a kiristoci masu adalci cikin su Allah ka tsare su, amma duk wani mujrimi Allah ka nuna aya a kansa. Eh, Allah ya sa bala'in da suke kira ta same su su kadai, in mutuwan ne ta same su su kadai, kaga gobe sa ƙara. Allah ai wallahu ashaddu ba'san wa ashaddu tankila. Allah shi yafi kowa tsananin azaba, shi yafi tsananin kamu. Ai Allah da ke sama ya gani ai. Eh, Allah subhanahu wata'ala ya zaunar da mu lafiya. Allah ta'ala muke roƙo, muna tawassuli da ibadojinmu da karatunmu. Allah, mutanen yankin Sudan, Allah ka ba su zama lafiya. Ubangiji Allah ka kuɓutar da bayanka na Sudan. Allah ka wargaza aniyar waɗanda suka jefa ƙasar Sudan a cikin masifa. Allah ta'ala kai mana maganin su. Mutanen da suke yankin Gaza, Allah ka ba su mafita. Allah ka ba su yanci na dindindin. Allah ka halaka Yahudawan nan, kai mana maganin su game da makircin da suke wa addini. Sharrin da Amerika ke kulla wa Najeriya, Allah ka mayan mata. Allah ta'ala ka hana su bacci. Allah ta'ala ka kulla makirci ya koma ka hada fada tsakaninsu. Allah ka shagaltar da su da kawunansu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid.
Subhanakallahumma hamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Yan uwana musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, kamar yadda muka kaddamar da aiki a wannan fili namu da muke so mu gabatar da gina makaranta ta haddan Alkur'ani, wanda za ku ji mu shiru kwana biyu. To, abin da ya tsaye da mu wannan aikin ne shine mun ta ƙoƙarin mai attempt a shigo a aikin ball, saboda na farko ginin da za mu yi din, sai wani ɗaya daga cikin bayan Allah, Alhaji Salihu, ya ba da shawaran cewa ya kamata a yi borehole tukunna, saboda idan aka yi borehole shine zai ba da damar a samu ruwan da za a ringa aiki a wajen. In ba haka ba, to aiki zai zama za a ringa shan wahalan aiki. To, alhamdulillah, ya ba da gudunmawa domin gabatar da wannan aiki. To kuma a yi haƙuri saboda suna wannan. Sai ya zama na cewa ana ruwan sama, hanyar da za a shigo da mota, to ruwa ya jijjika hanyar, sai motar take dan makalewa, tunda za ku ga sabon unguwa ne. To sai ya sa aikin ya delay wajen sama da wata ɗaya. To shine yanzu alhamdulillah Allah ya kawo su yau aka samu, tunda an dan tsagaita ruwa, ba yi ruwa ba kwana biyu. To an samu mota ta shigo tana gabatar da aiki yanzu, kuma har an gama hakawa. In kun lura, yanzu ana saka pipe pipe ne. So aiki ya kammala yanzu, kaga ruwa ya samu, insha Allah ta'ala zai zama na abin da zai ci gaba da wakana shine ginin da muke so mu ci gaba da yi. Sai dai har yanzu muna buƙatar taimako mai yawa gaskiya, don tunda muna so ya zama mun samu dama idan an kafa foundation a yi hawa ɗaya, shine abin da muke fata ya zama, tunda duk unguwan ba makaranta gaskiya. Duk gine-ginen da kuke gani a nan gidaje ne, to kuma galibi musulmai ne a wajen nan. So dole kaga zai zama na cewa akwai makaranta da za a gina al'umma da ita. To sai kuma wannan fili mun siye, na siye shi tun wajen shekara 2 da wuce, wajen miliyan 2 na sai filin. So sai na ga ya dace kawai in sacrificing mu samu makaranta a wajen. So shine muke kaddamar da ginin, tunda aiki ne wanda yake ba ƙarami ba. So na san akwai mutane da dama da suke bibiya masu social media, wannan zai taimaka wajen duk wanda ya gani zai iya ba da gudunmawarsa. Alhamdulillah, akwai mutane da suka ba da gudunmawa, sai dai gudunmawa ne ba wanda zai iya aikin ba gaskiya. Muna buƙatan kuɗi masu yawa da za mu iya yin wannan aiki domin a tada foundation ɗin wannan guri. To yanzu insha Allah ta'ala aiki ya kammala, sun gama hakawan yanzu. Kuma yanzu alhamdulillah sai mataki na gaba na fara haka foundation insha Allah ta'ala. Har wa yau ku gaji da mu, muna da account number da muke bayarwa domin mutane su taimaka a yi wannan aiki. Akwai account number mu na foundation namu mai suna Asadul Islam Da'awa Foundation. Wanda yake so ya ba da gudunmawarsa zai iya bayarwa ta wannan account number 0009899393, Asadul Islam Da'awa Foundation, Jaiz Bank. To za ku iya ba da gudunmawarku ta wannan gurin. Baran kara maimaita: 0009899393, 0009899393, Asadul Islam Da'awa Foundation, Jaiz Bank. Domin tuntuɓar mu ta WhatsApp, za ku iya tuntuɓar mu ta kai tsaye ta WhatsApp, kamar misali namba da ake amfani da ita 09031692424. In kuma kuna so ku same mu kai tsaye ne, za ku iya kiran sakataren mu, ku yi magana da shi. Tun shi wannan namba ba a iya kira, sai dai kai magana ta WhatsApp, wannan na baya 09031692424. So amma za ka yi magana da sakataren mu, misali kana buƙatar ƙarin jawabi, ta nambar shi 08066862571. Insha Allah ta'ala muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya ba da daman taimakawa. Muna kuma ƙarin addu'a zuwa ga shi wannan bawan Allah da ya zama jigo na ayi wannan bohol din. Muna fata Allah ta'ala ya sanya wannan aiki a mizani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.